Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana. Babi na 9. Abida ta ƙunso kashin famfas ta dawo ɗakin kamar abin arziki ta ce, "Raiha." Ta ɗan janye bargon ta fiddo fuskarta, idanuwanta duk sun ƙanƙance sun yi jawur, alamun ciwon kai mai zafi. Ba ta yi wata-wata ba ta kifa mata kashin a fuska. Daidai lokacin da Jawahir ta shigo cikin ƙaraji ta ce, "Abida!" Wannan ya janyo hankalin Hima da Khalifa waɗanda ke zaune a falo suka yo ɗakin a guje, saboda yadda ta yi maganar da ƙarfi da kururuwa. Tsammani suka yi Abidar mutuwa ta yi. Ta ce, "Ku duba ku gani, kashin Aziza ta kifa mata a fuska." Ai kuwa Khalifa ya kama Abida da duka don dama bai iya fushi ba, kuma tara ta yake yau ta kai shi bango. Shi kuwa Ibrahim juyawa ya fita ya ma bar gidan zuciyarsa na wani irin harbawa. Tsigar jikinsa na tashi don ba ya son ya yi kowanne action a kan Raihana, balle har ya fassara reaction ɗinsa a kanta. Yana referring kowane motion ɗinsa a kanta da ƙarya, bayan kuma sau tari tsoron kar zuciyarsa ta ce ya yi ƙaryar yake kiɗima shi, ya yi mata ƙaryar. Ya damu da Raihana fiye da kowa da komi a duniya, amma yana ƙaryatawa da ƙalubalantar kansa a kullum. Wani gini ne ke tsiro na tausayi da ƙauna tun ranar da suka baro Takai. A rayuwar Ibrahim bai taɓa damuwa da wani abu bayan iyayensa da karatunsa ba kamar Raihana. Ƙanƙanuwar yarinyar da ko ƙirgar dangi ba ta fara ba, ba ta kuma da wani abu attractive da zai ɗau hankalin namiji ta fannin sura. Bai yarda da kansa ba, don haka ya ɗauki duk wani motsin da zuciyarsa da gangar jikinsa ke yi a kanta da ƙarya. Jawahir da Khalifa su suka taimaka wa Raiha ta wanke kashin da Abida ta yaɓa mata. Sannan ta yi wanka ta koma ta ƙudundune a bargonta ba ta ce komai ba sai ajiyar rai take. Khalifa ya ɗora hannunsa a kan goshinta ya ji zafi rau. Ya ce, "Tun yaushe kika fara ciwon kai, Raiha?" A sanyaye ta ce, "Tun jiya." Ya umarci Jawahir ta kawo ruwa da Panadol ya ba ta da kansa ta koma ta kwanta. Abida na gefe tana ta kuka domin ta daku a hannun Khalifa ba kaɗan ba. Sai dai ko kaɗan hakan bai sa zuciyarta ta rusuna ba daga ƙiyayyar da take yi wa Raiha. Zuciyarta ce ma ta ƙara tauri da kangarewa don yarda da ta ƙara yi Raihana ta zame mata ƙarfen ƙafa. Dadi ya daina shiri da ita saboda ita. Yau ga Yaya Khalifa ɗan uwanta da bata haɗa soyayyar shi da ta kowa a zuciyarta ba ya yi mata dukan kawo wuƙa a kan Raihana. Khalifa ya ɗago idon shi jajir da ɓacin ran da har zuwa lokacin bai ji ya ragu ba, duk da dukan da ya yi wa Abida. Ya dube ta sosai tana ta kuka ya ce, "I'm warning you, Abida. Kar ki ƙara irin haka, kar ki ƙara, kar ki ƙara." Ta ce, "To Yaya Khalifa." Ya miƙe ya fita ya ja musu ƙofar. A yau duk gidan shiri suke yi domin halartar bikin kammala karatun su Ibrahim. Ƙarshen ƙure a daka 'ya'yan Dr. Mansur sun yi. Duka sanye suke cikin English wears kowanne da design ɗinsa. Sun yi kyau ƙwarai, Aziza ta yi kyau, Abida ma haka, ga Jawahir. Duka riguna da wando domin zama maɗaukakin kanwa yau da gobe tilas ya koyar da Rahane saka wando. Don su a wurinsu kaya ne normal da babu inda ba za su iya shiga da shi ba. Dr. Mansur ba ya hana su, shi da kansa in ya fita waje yake siyo musu. Sai dai ya ƙudure ya kusan dakatar da hakan da zarar sun shiga sakandare. Kalar kayan kowanne daban, amma duka babu wadda bai yi kyau ba kamar Kalashi. Kai ka ce irin yaran nan ne da ke rayuwa a wani gari. Rahane ta ƙara da farin hijabi wanda ya sauka a kan kafaɗunta. A zahiri duka su Abida sun fi ta kyau, sun fi ta haske, amma idan ka dubi Rahane a wannan lokaci, sai ka ƙara marmarin maimaitawa. Saboda kalar fatar jikinta baƙa mai duhu amma mai sulɓi kamar Somali. Da dirin jikinta da ya soma bayyana da wata irin kamala da natsuwa haɗi da kwarjini bayyananne daga indallahi. Taron wanda aka gudanar a ɗakin taron Musa Abdullahi da ke cikin sabuwar Jami'ar Bayero, ya samu halartar ƙusoshin ilimi na Najeriya da shugabanni, malamai da sarakuna, farfesoshi da daktoci har da mataimakin shugaban ƙasa. A jawabin Mai Girma Vice Professor Attahiru Jega, ya ce yau shekaru 20 kenan da jami'ar ta ba da shaidar MBBS mai daraja ta ɗaya. Daga nan ba ta ƙara samu ba sai yau a kan Dr. Ibrahim Mansur Takai. Don haka, scholarship da ke tallafawa haziƙan graduate na ƙasashe masu tasowa da ke ƙarƙashin Majalisar Turai, ta ba shi zaɓin duk ƙasar da yake so ya yi specializing a duk fannin da ya zaɓa. Ya ƙara bayaninsa da cewa, "Dr. Ibrahim, congratulations." Ya faɗa tare da miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya miƙa masa kwalinsa.
Ya karkata masa hularsa, sannan ya dafa kafaɗunsa yana girgizawa. Sai da Nabila ta san yadda ta yi ta kutsa cikin jama'a tana ɗaukar IM da Bayis hoto duk motsin da suka yi. Daga ƙarshe Baba Dakta ya rungumo suka jero tare suna saukowa daga kan step ɗin zuwa wajen Mami, wadda ke tsaye harɗe da hannuwa a ƙirji. Fuskarta ta kasa rabo da ƙayataccen murmushin da ke tattausan bakinta. Ita ma ta rungume shi, Nabilan na ta ɗaukar su hoto. Kwana 2 da taron Baba Dakta ya shirya wa IM walima a nan reception ɗin gidan. 'Yan uwa ne na jiki, abokan arziki da abokan aiki na Baba Dakta da Mami. Dangin Mami daga Jos, abokan Ibrahim da na Nabila, hatta hakimai ta kai ya zo da iyalinsa. Don haka Dakta ya kama musu ɗaki a Tahir. Don duk girman gidan nan cike ya yi da 'yan uwa da abokan arziki. Addu'o'i aka fara yi, sannan ɗaya daga cikin malaman Ibrahim ya ba da tarihin Yaya Himu, hazaƙarsa da jajircewarsa a kan karatunsa. Sannan ya ja hankalin iyaye kan su ƙarfafi 'ya'yansu da karatu a fannin kiwon lafiya, don taimakon ƙasarmu da al'ummarmu. Ibrahim ya samu kyaututtuka na alfarma. Hakimi makullin dalleliyar mota ne. Su su Rahane yawo kawai suke cikin mutane, ita bata ma san taron me ake yi ba sai da Jawahir ta gaya mata. Yaya Khalifa ya tafi jihar Sokoto inda aka tura shi bautar ƙasa. Mami na zaune a falo tana waya da Khalifa. Himu ya fito cikin shiri da alama fita zai yi. Ta yi mishi alamar ya dakata ta ƙarasa magana da Khalifa. Ta gama ta ajiye sannan ta dube shi ta ce, ya za ka fita baka karya ba? Ya yi ɗan tsaki ya ce, ban jin cin abincin yanzu. Heartburn ke damuna. Ta miƙe ta isa ga tebul ta haɗa mishi shayi mai kauri tana fifitawa ta ce, at least ka sha wannan, rashin cin abincinka ya fara damuna Ibrahim. Wai me ke damunka ne? Na lura tun da aka yi maganar auren nan duk ka bi ka rasa kuzari. Nabilan ce ba ka so ko yaya? Idan ka san ba son ta kake ba don me za ka ɓata mata lokaci har zuwa yanzu kana yi mata yawo da hankali? Yarinyar nan ta ƙi kowa sai kai, iyakar soyayya ta gaskiya ta nuna maka. Ba ta cancanci rana ɗaya ka juya mata baya ba. Ta ɗauko Justice tana girgizawa, shi kuma ya soma kurɓar tea a tsaye. Sai da ya shanye ta zuba Justice ɗin cokali ta ba shi da hannunta cikin bakinsa. Fuskarsa da zuciyarsa cike da jin daɗin ƙauna da kulawar da uwarsu ke musu, kamar wasu ƙananan yara. Ita kwata ba ta ganin girmansu, kullum yadda take treating su Jawahir haka take treating ɗinsu. Wani zubin har sai Dr. Mansur ya ankarar da ita ya ce, Mami ni fa ba yanzu zan yi aure ba, don haka ki ajiye zancen Nabila aside. In ta samu miji ku rufa wa kanku asiri ku aurar da ita, ba zan taɓa auren macen da ta fara cewa tana so na ba. Baki Mami ta saki ta ce, mai son ka kuwa ai shi ne masoyinka. Bakin da ya furta so ba ya dawowa ya furta ƙiyayya. Murmushi ya yi ya sumbaci goshinta ya yi gaba. Sai na dawo Mami, ba nisa zan yi ba. Ta ce, ni ma rainin hankalin za ka yi mini Himu? Birki ya ja, sannan ya juyo cikin damuwa ya ce, Mami yaya za a yi na raina miki hankali? Cewa ne ra'ayin da ke zuciyata kika tambaye ni. Na gaya miki gaskiyar abin da zuciyata ta yarda da shi. Bayan wannan ma ba zan yi auren zumunci ba Mami. Ta ce hujja. Ya ce cikin buɗe ido kaɗan, hujjoji barkatai. Kamar wanne da wanne? Komawa ya cikin kujera ya zauna, ita ma Mamin haka dab da shi ta zauna. Idan ma'aurata suka samu kuskuren fahimtar juna kowanne zai bi bayan ɓangarensa ne. Sai ki ga su ma'auratan har sun manta sun shirya a tsakaninsu amma abin zai yi ta zama a zuciyar iyayensu. A dinga kallon juna da shi. Daga nan zumunci zai ɓaci. Kin ga garin haɗa zumunci an lalata shi. Irin zumuncin da na taso na gani tsakanin Mai Martaba Hakimi da Dadi ban taɓa ganin irinsa ba. Ba zan yarda in zamo sanadin da zai yi tuntuɓe ba ko ƙanƙani. Ina son yadda suka faro shi suna yin sa da gaskiya su ci gaba da yin sa har ƙarshen rayuwarsu a tare mun samar da tangarɗa a cikinsa ba. Idan na auri Nabila ko laifi ta yi min ba zan iya hukunta ta ba. Zan yi ta yi mata uzuri da Baba Hakimi, haka shi ma kowacce irin cuta zan yi mata ba zai taɓa kai ta ba, balle ya kalla. Ni kuma yadda ba na son a danne haƙƙina haka ba na danne haƙƙin kowa. Don haka auren zumunta ba ya cikin tsarina, don a ganina auren mugunta ne kawai. Murmushi ta yi ta ce, hujjarka ba ta yi ba, kai dai kawai ka ce ba ka ra'ayin Nabila, don in kana son ta har zuciyarka ba za ka tsaya yin la'akari da waɗannan ƙananan abubuwan ba. Ya ce, to Mami maganin kada a ji kada a yi.
Ya miƙe ya fice ta bi shi da idanuwa sannan ita ma ta miƙe ta soma shirin tafiya ofis. Kwanaki ke juyawa a hankali su koma satuttuka, satuttuka su ba da watanni, watanni su ba da shekara. Kamar yadda rayuwa take a kullum kenan, komai ma juyawa yake, a haifa a mutu a girma a tsufa. To hakan ce ta faru da Raihana, shekarun girma sun soma juya ta daga ƙwaila zuwa matashiyar budurwa mai ɗauke da wasu ilhamomi da dama. A yau Rahane shekarunta 14. Sun kammala ƙaramar sakandare a Darul Arqam, suna jiran fitowar jarabawarsu don wucewa babbar makaranta. Shekaru 2 kenan da wucewar Ibrahim jami'ar Amurka, inda yake fafutukar kwalin zama cikakken likitan ƙoda. Yayin da Khalifa tuni ya kammala bautar ƙasa ya fara aiki da Ministry of External Affairs da ke Abuja. A yanzu idan kika ga Raihana zai yi wuya ki shaida ta farat ɗaya. Ta saje da 'ya'yan Baba Dakta, fari kawai suka bi ta. Sai fatar ta ta ba da wata irin kala ta wankan tarwaɗa mai sheƙi. Jikinta ya fara cikowa, ya nuna ilimi da hutu zalla. Lokacin da jarabawarsu ta fito, kowacce makaranta daban ta ci. Amma Baba Dakta sai ya tattara su su duka ya kai su Ulul Albab Science Secondary da ke Katsina. Aziza ce ta ci gaba da Darul Arqam. Har zuwa inda yau ke motsi Abida ba ta daina cizguna wa Rahane ba, musamman da aka maida su nesa da gida babu Baba Dakta balle Khalifa. Jawahir kuwa dama ta riga ta raina ta kamar ita ce babbar. Haka take faɗa wa 'yan ajinsu da 'yan hostel ɗinsu Raiha 'yar matsiyata ce ta zo ta maƙale musu. Babanta na ƙauye ya asirce babansu ya liƙa musu ita. Sannan a gaban Raihan take faɗa, don ba tsoron Jawahir take ba. Uffam ko ɗaga ido Raihana ba ta yi balle ta yi magana. Son Abida take bilhaƙƙi saboda darajar iyayenta da Yaya Khalifa. Khalifa wani irin mutum ne mai matuƙar tasiri da alkhairi cikin rayuwar Raihana. Ko kaɗan ba ya son ya ganta cikin rashin walwala, duk da dai dama ba mai walwalar ba ce. Abubuwa iri-iri na gilmawa a zuciyar Khalifa a kan Raihana. Yarinya ce da ta iya takun rayuwarta matuƙa, ta kuma iya tafiyar da mutum da halinsa. Abubuwa da yawa kan sa a so mutum, muhimmi shi ne halayensa ba kyan sura ba. Rahane mai aji ce, duk da tushenta shi ne ƙauye, ba kyakkyawa ba ce, sannan ba ta da wani abu mai fizgar hankalin namiji, ban da halayenta. A fuska kam babu kyan, amma a halittar jiki sai an tona cikin dubu kamun a samu 10 irin Raihana. Ba ta damuwa da lallai cewa sai ta sanya hearing aid in ba lokacin ɗaukar darasi ba. Sai ta yi kwanciyarta shiru a kan gadonta, ta yi ta tunanin makomar rayuwarta. Wato yanzu da Rahane ta ƙara shekaru sai ta ƙara sanin ciwon kanta. Baba Dakta da Mami ba jininta ba ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.